Ɓangare ɗaya muke jawo hankalin shugabanni, musamman wanda suke da wata alaƙa da tsaro ko wata dama ta INEC ko wani abu, su ba hankali. Lokaci zai zo, lokaci zai wuce. Haka kuma ɗaya ɓangaren na mutanenmu su zauna lafiya. Amma kuma mun gaya kowa a garinsa ya tanaji. A ba akwatu, a fito, a zo har nan Kano. Wancan da muka yi, mun yi sake saboda mun ɗauka kowa mutumin kirki ne. Amma yanzu mun gane ashe akwai waɗansu mutane wanda suke iblisai ne, wanda babu Allah a gaban su gabaki ɗaya. Kuma mu mun sani wannan duk abin da zai faru a kan gyaran Kano, adalci a Kano, ci gaban jihar Kano, na tabbata ba wani abin da mutum zai yi wanda za a ce da shi ya yi yawa ko ya yi kaɗan. Saboda haka mutane su ƙare ƙuri'a, tabbatar da sun ƙare ƙuri'a. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen ceto jihar Kano da irin yanayi da muka same ƙasarmu a ciki a halin yanzu.
Amir. Amir.
Mai girma Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akwai wasu kalamai da kai kwanan nan. Ka ce bai kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kira ka da mai kyauta ba, kamata ya kira ka da mikiya ko kuma mai ƙwaƙwalwa mai hangen nesa. Me kake nufi akan wannan kalamai?
Ko da yake wannan magana ce wacce a garin tone-tonen ku kuka tono, kuma dama ce a wannan lokaci na tunda shi ya fasa. Ina jin kana maganar wannan mota da aka bayar, wacce ya ce ta ceci ransa, amma sai ce da ni mai kyauta ne ni. Sai nake cewa kyautar tana ɗaya daga ciki, amma ba ita ce ta farko ba. Ai tunani ka hango wa mutum haɗari, mutum ya zo gidanka ka taɓa motarsa, ka je ashe ba bulletproof ba ce, kuma ka gane wannan mutum yana cikin haɗari. Shi bai gane ba, amma kai ka gane. To sannan kuma ka ɗauki kuɗi ka ce a so masa sabuwar mota, giredi na ƙarshe, wanda ko menene ya harbo daga ko'ina babu abin da zai same shi. Kuma haka aka yi. Kuma duk abin da ake zato ɗin da za a yi attacking ɗinsa, suka zo aka yi attacking ɗinsa. Kuma mutane suka mutu a kewaye da gurinsa duk da baki ɗaya. Kuma su Allah ya kiyaye rai. To tunanin ma ba ma wai na Muhammadu Buhari ba ne shi a matsayin mutum kawai. Akwai maganar yanayin da ke ciki na takara a wannan lokaci. Inda Allah ya sa sun same shi, to ƙasa hargitsewa za ta yi. Mu a nan arewa cewa za mu yi gwamnati ce ta haɗa a kashe shi, ƙasa sai ta zama ta shiga cikin ruɗani. Wannan shi ne na ce tunanin na a yin ya ma fi yin, saboda kuɗin wannan motar sau 10 in ka ninka ka ba mutum ko sau 100 ma, ya je ba su a gida ko ya je waɗansu abubuwan da su, ko ya kai banki ya ajiye, ai ba za su cece shi ba. Ai wannan tunanin ka yi wa mutum ma shi na da kuɗin ka je ya saya, ai wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kuma na ji daɗi shi da ya fito yake faɗa, tun da duk wani ba wani mutum da zai ce na taɓa gaya masa cewar na sai wa wani kaza, tunda wannan zai zama kamar gori ne ko waɗansu abubuwa, ko kuma babu wannan a tsakaninmu. Duk abin da muke tsakaninmu da Allah muke yi, kuma in mun yi wanda muka yi wa shi ma sai mu bar shi da Allah. Abin da ya yi daidai ne, ba daidai ba ne, shi kenan a ci gaba. Amma dai ni na sani irin wannan abubuwa su suke taimaka mana na tsallake rijiya iri-iri da baya. Yau maƙiya ga su nan manya da ƙanana har da madaidaita, wanda suke ganin ai Rabi'u Kwankwaso shi ne tare musu hanya. Ai ba yanzu wannan mutanen na tabbata an kaje cikin su za su ce ai Rabi'u Kwankwaso ne magana, saboda shi ke ba da shugabanci, ba dan yin shugabancin da yake bayarwa ba. Da yanzu shi ke zai ta ci gaba, duk duniya ma sai a ɗauka haka ake gwamnati. Allah ne ya kawo mu wani lokaci na tsiya, kowa ma tsiya ce, saboda haka zamani ne, ba laifin su ba ne. Amma yanzu aikinmu shine kamar yadda su Malam Aminu Kano suka yi, su wayar da kan mutane, wayar da kan mata, ku tafi ku je ku yi ilimi, ku tafi ku je ku yi aikace-aikace na alheri wanda ya dace da ku, ku tafi ku je ku yi sana'o'i, ku je ku yi abubuwa. Ai duk wannan abubuwa ne waɗanda suke muke ko muka koya a gurin iyayenmu na harkokin siyasa.
Your Excellency, kwanaki kaɗan da suka wuce an ta samun dambarwa Ta batun sauya kwamishinan 'yan sanda. An ta raɗe-raɗi cewa.